Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kura da Fatar Akuya, wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Allah sarki ƙofa ba ita ta kar zomon ba rataya aka bata. Ta juya ta shige ɗakinta tana mita. Cikin sanyin jiki yake tuƙa motar tamkar wanda aka zare wa laka. Har ya isa gida ya yi horn. Mai gadi ya taso ya buɗe masa yana jiran ya shigo da motar, amma sai ya fahimci ya yi nisan kiwo domin bai san ya buɗe ba. Tunani ne barkatai a ranshi wanda ba shi da hanyar ɓullo musu. Rintse idanunsa ya yi yana jin tsananin tsanarta yana ƙara samun matsuguni a jikinsa. Don sai yanzu ya gane dalilin tsanarta da ya yi matuƙa. Saboda tun da ya zo ya kalle ta kwata-kwata ba ta yi mishi ba. Ganin ya yi nisan kiwo ya sanya mai gadi ya bubbuga gilashin motar, wanda ya sanya ya firgigit kamar mai bacci. A hankali ya shigo da motar kamar ba ya son shiga gidan, daidai lokacin da Mushrat ta fito da dogon hijabinta har ƙasa da carbi a hannunta tana ja. Jim ta ɗan yi tana kallon yanayin fuskarsa kafin ta ƙarasa gurin shi. Kamar yadda suka saba, duk lokacin da ya dawo sai ya miƙo mata hannu sun yi sallama. Suna sakar ma junansu murmushi sannan ya hugging ɗinta. Sai dai yau ita ta fara miƙa masa tare da kwanciya a jikin shi. "Barka habibina." Ta ce cikin shagwaɓa tana shafa gefensa da ya sha gyara sai ɗaukar ido yake. "I'm sorry." Kalmar da ya iya furtawa kenan sai ya matsar da ita daga jikinsa zai shige cikin falon. Cikin rashin ƙwarin gwiwa saboda wani irin tausayi da ta bashi. Ta bi shi da kallo har ya shige, wanda hankalinta ya yi matuƙar tashi. Sosai take ta fara tambayar kanta lafiya? Amma rashin amsa ya sanya ta bi bayansa lokacin da ya shige ɗakin shi. "Babe, wai me yake faruwa ne?" Ta tambaye shi lokacin da ta rufe ƙofar tana ƙarasowa gurin shi. "Yes, kamar kaina yake son ya yi ciwo, bari na watsa ruwa, maybe I will better." Ya ce tare da miƙewa zai shiga bayi ba tare da ya kalle ta ba. "Oh, no please, yaushe muka fara ɓoye abin da ke damun mu a tsakaninmu? Don Allah ka gaya mini, na shiga damuwa." Ta ce tare da riƙe hannun shi. "Na ce miki kaina yake ciwo." Ya faɗa murya a kausashe yana ƙoƙarin shigewa. Da sauri ta tari gabansa tana kallon idanunsa. "Gaskiya ni ba zan yafe wa kaina ba matuƙar ban ɗauke maka damuwa." "Ke!" Ya daka mata tsawar da ta firgita ta, wanda ya sa ta saki hannun shi da sauri ta matsa gefe. Tana zare ido don har hawaye ya fara sauka a fuskarta. Saboda za ta iya rantsewa yau ne farko da ta ji ya daka mata tsawa. "Haba, na gaya miki babu komai, amma you keep asking, let me be." Ya ce tare da ƙarasa shiga cikin bayin. Sharaf ta zauna a gefen gadon tare da saka kuka, dama tun da take kiran wayarsa bai ɗaga ba ta san akwai abin da ke faruwa. Lokaci guda ta fara tunanin abin da zai iya ɓata masa rai. Haka ya kau da ɗoki da zaƙuwar da yake ta yi ya dawo sun su kasance a tare. Miƙewa ta ta fice daga ɗakin ta nufi nata tare da mayar da ƙofar ta rufe. Bayi ta shige ta ɗauro alwala ta fito, har ta zauna a ɗakin za ta fara karatun Ƙur'ani. Sai ta miƙe ta fasa karantawa a ɗaki ta koma falo. Ganinsa zaune da Ƙur'ani amma ya kasa karantawa ya sa ta ji matuƙar haushinsa, domin ya karya alƙawarin da ya yi mata na cewa duk abin da yake damun ɗayansu za su kashe su rufe. Zama ta yi a kan kujera maimakon inda yake zaune, wanda ya ware don karatu, wanda yake cike da ƙur'anai da littattafan addini. Cikin murya mai sanyi ta shiga rera karatu da ƙira'ar Hafsi, yayin da wani lokacin take satar kallonsa da ya riƙe ƙur'anin ya lula duniyar tunani. Idanunsa suka canza tuna maganar auren da Hajiya Baba take son ƙaƙaba masa na yarinyar da sam bata dace da rayuwarsa ba. Da ya kalle ta yadda ta kame tana karatu cikin nutsuwa sai ta bashi tausayi. Domin ya san duk inda macen ƙwarai take ta kai, saboda duk da kasancewarta nurse bai taɓa mata ƙorafi akan rashin kula da cikinsa ko haƙƙinsa da tsafta ba. Sosai take dagewa gurin faranta masa rai, wanda yake ganin bai kamata a ce Mar'atu Saliha kamar ta za a yi mata kishiya ba. A hankali ya fara karatun cikin muryarsa mai daɗin gaske. Mushriya sai ta ji ta kasa ci gaba da karatun domin muryarsa ta tafi da tunaninta da duk wata nutsuwa tashi.
A kullum tana gode wa Allah Ubangiji da ya bata shi a matsayin miji, domin shi ɗin miji ne na nuna wa tsara, wanda ya iya tattalin mace da bata duk wata kula da take buƙata. Babu abin da ya fi burge ta a gare shi yanda yake da addini da kamun kai. Komai nashi cikin tsari da natsuwa da koyi da Annabi. A kullum burinta Allah ya ba su ‘ya'ya masu albarka wanda za su tashi cikin koyi da ɗabi'un mahaifinsu. Ganin ta yi nisa cikin tunani ya sanya shi rufe Ƙur'anin bayan ya yi addu'ar gama karatun. Yayin da ya ji dama da ɗan sauƙi a zuciyarsa, ya ƙarasa gabanta, wanda bata san ya iso ba. Saukar kiss ta ji a fuskarta wanda ya sa ta saki ajiyar zuciya tana kallon shi. "I'm sorry." Ya furta cikin jan hankalinta da wata irin murya. Sai kawai ta tsinci kanta da fashe masa da kuka, ta faɗa jikinsa. "Please, na roƙe ka da kar ka rinƙa ɓoye mana abin da ke damunka, Zauji. In ba haka ba za ka yi sanadin rasa." Ya dakatar da ita tare da saka ɗan yatsansa ya toshe mata baki. "Wa ya gaya miki zan iya rayuwa in babu ke? Har yanzu ba ki yarda da ce miki da na ke ce mace ɗaya wacce nake jin zan iya rayuwar aure da ke ba? Kina girmama ni, sam ba kya mini rashin kunya. Sannan mace ce ke wacce ta ma sunanta, ta kuma isa ta ɗauke hankalin kowane ɗa namiji." Murmushi ta yi tare da faɗawa jikin shi tana sunne kai, kiss ta kai mishi a bakin shi ta ce, "Ina matuƙar son ka, ya Sheikh." Ta kira shi da sunan da in har ta kira shi za ta gaya mishi abu mai mahimmanci ne. Ƙara rungume ta yana faɗin, "Ni ma haka, rayuwata." Sai ta ji wani matuƙar sanyi ya lulluɓe ta, lokaci guda ta manta komai. Suka shiga faranta ran junansu. Bayan ya dawo daga sallar isha'i a masallacin gidansa, tana falo cikin riga da siket da ya kama ta sosai. Tana jera masa abinci a dining ya shigo. Da sauri ya ƙarasa wurinta ya karɓi plate ɗin ya zuba abincin tare da zaunar da ita a kan kujera. Ya gama gyara dining ɗin sannan ya zuba musu abincin ya fara ba ta a baki. Sai kallonsa take yi lokacin da yake ba ta labarin abin da ya faru a tafiyarsu da nasarar da suka samu. Tuni ya manta da komai domin zuciyarsa ta gaya masa wasa take yi, don haka bai yi ƙasa a gwiwa gurin watsar da komai ya ci gaba da tarairayar matarsa da ya yi missing ɗinta mara misaltuwa. Washegari da safe bayan Abi ya dawo daga masallaci, ya shiga ɗakin Hajiya Babu don ya gaishe ta. Tana zaune a cikin ɗakinta tana jan carbin, sai gyangyaɗi take yi. Jin muryarsa ya sa ta daina gyangyaɗin tare da gyara zama tana kallon shi. Har suka gama gaisawa zai miƙe ba ta ji ya yi maganar jiya ba. Wanda ya sa har ya miƙe ta ce, "Dawo ka zauna, ina son magana da kai." Gabansa ya faɗi, a ransa yana addu'ar Allah ya sa ba zancen jiya za ta yi mishi ba. Amma sai addu'arsa ba ta karɓu ba, domin tun kafin ya gama zama ta fara masa maganar. "Na ɗauka yanzu za mu yi maganar auren da shirye-shiryen. Ka san lokaci fa ba ya jira. Ko so kake sai Halimatu ta dawo sai a yi maganar? Ka ji na rantse maka tun da na faɗa auren nan babu fashi. Kar ka manta a lokacin da za ka yi aure, ka mini alƙawarin daga wannan lokacin ba za ka taɓa saɓa mini ba." "Iya Hajiya, don Allah ki daina tuna baya, ai ba na ƙi auren ba ne. Ina dai hangen abin da zai je ya dawo ne. Babu abin da zai je ya dawo sai alkhairi. Ɗanka za ka ja ma kunne, kar ya sake ya bugar mini ita, don ba zan lamunta ba." Allah ya kyauta, hakan ma ba zai faru ba. Saboda yana da sani ba zai tasa matar shi da duka ba. Oho, jan kunne dai domin rigakafi ya fi magani. Zama ya ƙara yi cikin murya mai sanyi ya ce, "Don Allah Hajiya, na ji na amince a yi auren. Amma ki bari matarsa ta ɗan ko haihu ɗaya ne. Ita kuma Janna ta yi zurfi a karatunta, kin ga kafin lokacin ma ta ƙara hankali. Tunda duka-duka guda nawa take? A tsumma take ko ba a haife ta ba. Lokacin da na auri ubanka ko ƙirgan dangi ban yi ba, kuma amma haka na ringa zaro ku sai da na yi takwas, don dai ba su tsaya ba ne." Ta ja numfashi tana kallon sa ko zai ce wani abu, amma sai ta ji ya shiru cikin jimami. Da haka ta ci gaba da cewa, "Kuma da kake cewa matarsa ta haihu, kuma da kake cewa matarsa ta mutu ma in ta so. Ai dama shi mijin mace huɗu ne, ko alƙawari ba zai yi mata kishiya ya yi ba. In an yi auren to ta faɗi ta mutu don kishi, to shi kenan za a yi duk abin da kike so. Allah ya sa mu ƙulla alkhairi."
Ya miƙe jiki a sanyaye tamkar kazar da ƙwai ya fashe mata a ciki zai fice. Khairan zan ƙulla insha Allahu, duk wannan iskancin da za su duk za su gaji su zauna dole, don rabuwarsu sai dai in ba na raye. Ta ci gaba da jan carbinta tana gyangyaɗi. Wayyo Allah, na gode maka. Yau addu'ata ta karɓu, Halimatu za ta dawo gida. Allah, na gode maka da ka bani tsawon lokaci. Na ga wannan lokacin. Ta furta daidai lokacin da ta kashe wayarta da suka gama magana wanda ta sanar mata. Dole na kira malamai su yi saukar Ƙur'ani da addu'o'i akan Allah ya tsare ta da mugun gani da ji. Ta ce tare da ɗaukar waya tana neman lambar Abi. Janna da Ummu suka yi sallama suka shigo cikin yanayi na matuƙar gajiya kasancewar daga makaranta suke. Turus suka ja suka tsaya ganinta tana rawa a tare. Suna rawa a tare suka kalli juna sai suka ɗauke kai. Wucewa ta ta zauna bata ce mata komai ba domin tunda ta yi maganar aurenta da Ajmal ta ɗauke mata wuta suke zaman kurame wanda ko a tsumman gyalen Hajiya Baba. Ummu kuwa gabanta ya shiga dukan tara-tara. Tsoronta kar a kan maganar auren ne take rawa domin ta san ba a banza ba za ta rinƙa tiƙa rawa haka. Gabaki ɗaya sai ta ji ranta ya ɓaci. Yunwar da ta shigo da ita ta neme ta ta rasa domin ta tsani maganar auren. Gani take tamkar takurawa rayuwar Janna za ta yi. Gara Ajmal yana da wata matar. Kallon su ta ta watsar sai kuma ta fara magana bayan Abi ya ɗauki kiran da take masa. Kuna ina ne Muhammadu? Da gaske kake yanzu Halimatu na gabanka a Najeriya? Oh Allah mahaƙurci mawadaci. A tare suka kalli juna mamaki ya kama ta. Jin har ta iso Najeriya amma Dad bai sanar mata da yau za su zo ba duk da cewa ta san ta yi hakan ne don su yi surprising ɗinta. Ummu ta sa ihu da tsallen murna duk da cewar ba ta waye ta sosai ba amma dole ta yi murna domin saƙonta yana tafe gare su ko da yaushe, don haka ta rungume ta cikin matuƙar farin ciki. "Wow! I cannot wait to see Mom," ta ce cikin matuƙar ɗoki. Ture ta tai daga jikinta fuskar ta sake tamkar gonar auduga. "Hello Dad, da gaske ne? Kun dawo Najeriya?" Ta yi masa tambaya cikin zaƙuwa. "Yes my baby. Mun so mu yi surprising ɗinki ne." Ya ƙarasa magana cikin sigar tambaya. "Yes, you did. I cannot wait to see you. Ko mu zo mu ɗauko ku?" A'a, kar ki damu, yanzu haka muna Jaji. Mun kusa dawowa. Abi ya ɗauko mu. Wani irin ihu ta saki ba tare da ta kashe wayar ba tana juyi da Ummu. Wallahi I'm not longer hungry, my dad on his way. Allah na gode maka, zan huta da fitina. Ta ƙara rungume ta sai kuma ta sake ta tana faɗin, bari na yi wanka ki raka ni siyo masa surprise. Saboda tsabar ɓacin rai Hajiya Baba ta kasa magana sai kallonta take cikin tsananin damuwa. Anya kina son ki gama da duniya lafiya kuwa? Kin san haƙƙin uwa a kanki kuwa? A ce mahaifiyarki ta yi tafiya zuwa wata uwa bangon duniya amma ba kya murnar dawowarta sai mahaifinki? Bayan sai da Allah ya ambaci uwa sau uku? Kai gaskiya dole Halima ta tashi tsaye domin Jabiru ya gama da ‘yarta. Tsaki dai jin abin da ta ce har ta kama hannun Ummu za ta shiga ciki sai kuma ta dawo ta fara magana. Eh, shi kawai na damu da shi saboda na san saboda ni ya dawo. Ita kuwa ‘yarki siyasa ya dawo da ita ba don ni ba. Domin a lokacin da nake tsananin buƙatar mu taho tare ba ta dawo ba, don haka babu ruwana da ita. Dalla can tafi wawiya kawai. Ni na ga wanda take son mahaifinta, ni na taɓa ganin wadda take son mahaifinta ta ƙyale uwa? Ina daga duk yanda akwai tambotsai a kanki amma ba haka kike banza ba. Zo mu je kin ji na siyo mishi kar su dawo. Ta ja hannun Ummu suka fice daga falon ba tare da ta ba ta amsa ba. Ki fi ruwa gudu, ai ni ina murnar dawowarta ɗiyar albarka jinin arziki. Ta ce cikin jin haushinta sai kuma ta ɗora da cewa kai godiya ga Ubangiji sarki mai yawa. Bari na tashi na je na yi musu girki kafin su dawo. Allah ya so jiya na je kasuwa. Ta faɗa tana ƙoƙarin miƙewa. Sannan a hankali take takowa daga matakalar benen cikin wani irin yanayi da ba za ka iya tantance farin ciki ko akasin haka take ba. Idanunta suka kawo ruwa daidai lokacin da ta sauko daga matakalar benen tana shaƙar ƙamshin ƙasarta wadda ta yi kewarta matuƙa. Please Hali, Don Allah ki manta komai, na yi miki alƙawarin zama miji adali da kawo farin ciki har ƙarshen rayuwarki. Ya ƙarasa maganar cikin rawar murya tare da kama hannunta na hagu ya riƙe. A hankali ta sanya gefen hannunta ta share hawayen da ke gangarowa bisa kuncinta. Ba tare da ta ce masa komai ba ta ƙarasa gurin motar Abi. Tana sakar mishi murmushi, sai kawai ta faɗa jikin shi ta saki kuka. Na yi kewar ƙasata. Na san cewa ban yi wa dangina adalci ba, ina fatan su yafe mini. Na dawo gare su, ba zan ƙara nesa da su ba. It's okay, Halima, duk abin da ya faru yana cikin kundin littafin ƙaddararki. Share hawayenta ta yi tana kallon Dad daidai lokacin da ya ƙaraso gurin. Ina son na ga mahaifiyata, don Allah mu wuce Zaria. Ka san matuƙar na shiga garin Abuja ba zan samu damar kasancewa da su ba. Ok, ba matsala, hakan zai fi domin kowa ya yi kewarki matuƙa. Dariya ta mai ciwo, bata ce komai ba ta shiga cikin mota. Escort nata suna biye da ita. A lokacin da suka ƙaraso gate ɗin gidan sai ta fashe da matsanancin kuka. Yayin da farin cikin ganin Janna da mahaifiyarta ya cika ta. Babu wanda ya ce mata komai domin sun san kukan murna take yi. Janna na jin hon ɗin mota ta zura a guje, dama tun da suka dawo ta kasa zaune. Sai faman Safa da Marwa take tsakanin falo da harabar gida. "Oyoyo Dad," ta ce tare da faɗawa jikin shi ta saka kuka. "I really miss you, Dad," ta ce tana share hawaye ba tare da ta kula da Mom da ta fito daga cikin motar. Motar da ta shiga ta alfarma ta tsaya tana kallon su yayin da wani abu ya tokare mata ƙirji. Hajiya Baba ta fito da sauri tana gudu ta faɗa jikinta. Allah na gode maka, yau Halimatu ta dawo ƙasarta. Allah ya ci gaba da kare ki da idon maƙiya. Sai kuma ta sake ta tana shafa jikinta da ta koma tamkar Balarabiya. Oh, ke ce kika koma haka? Ai zan tsaya tsayin daka na hana duk wanda zai ƙara sanya ki zubar hawaye. Har ki gudu ki bar ni, sai inda ƙarfina ya ƙare. Dad ya yi shiru sai ya ji babu daɗi domin ya san magana ta yaɓa masa. Amma da yake tsuntsun da ya ja ruwa sai bai nuna damuwarsa ba, ya janye Janna da ta maƙale a jikin shi. Tana kukan murna. "Ki je ki hugging Mom, she miss you more than me." Ya ce a hankali yana tura ta gurinta ganin yadda gabaki ɗaya hankalinta na kansa. Sai kallonta take yi. Ɓata fuska ta sai kuma ta nufe ta kan dole ganin yadda ya haɗe rai. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare.